يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 daidai ga watan Zulhijja, ƙaurar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1434, wanda hakan ya yi daidai da 25 ga watan 10 na shekara 2013 a jerin shekarun Girigori. Yau ita ce Juma'a ta farko da muka dawo da karatunmu na Sahihul Bukhari a wannan masallaci bayan tafiya zuwa hutun babbar sallah. Kamar kullum, karatun namu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Idan ba ku manta ba, mun kwana akan babi mai taken babu wujubi salati fi thiyabi, babi da zai yi bayani akan wajibci da kuma tilascin yin sallah a cikin tufa. Wannan babi Imam al-Bukhari yana so ya gwada mana cewa tilas ne, wajibi ne, ba zaɓinka ba ne ba in za ka yi sallah ka yi yadda ka ga dama, ka suturce jikinka ko baka suturce ba. Suturce jiki in za a yi sallah wajibi ne, tilas ne. Ko da ya ce malamai sun yi saɓani a tsakaninsu, wasu na ganin sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah, wasu na ganin wajibi ne, yayin da mazhabar mu ta Malikiya kuma ke ganin suturce jiki ba tilas ba ne ba, sunna ne, sunna ce dai mai ƙarfi. Dalilin mazhabar mu ta Malikiya, hadisin yaron nan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fi kowa iya karatu cikin mutanensa. Ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ummun nas aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi kowa iya karatu shine zai yi wa mutane sallah. Sai ya zamto ga shi yaro ƙarami amma yana yi wa mutane sallah, rigarsa irin rigar yara ba ta rufe jikinsa ko ina. Idan ya yi ruku'i ƙugunsa yakan bayyana, har ya kai wata mata ta ce, bayin Allah, me zai hana ku suturce limamin ku? Me zai hana ku saya wa limamin ku tufafi? Imam Malik ke cewa kaga wannan na gwada cewa suturce jiki ba wajibi ba ne ba, domin inda wajibi ne ko sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah, kamar yadda wasu malamai ke faɗa, da sallar wannan yaro da jama'a da suka yi sallah a bayansa babu ita. Wannan ita ce fahimtar Imam Malik. Amma dai zance mafi nagarta cikin zantukan malamai, kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan, kishiyar abin da Imam Malik ne ya faɗa, saboda hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu ayoyi ma na Alƙur'ani. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وقول الله تعالى: خذوا زينتكم عند كل مسجد. Imam al-Bukhari ya fara kafa dalili da ayar Alƙur'ani, kamar yadda yake dama ɗabi'arsa ce, idan akwai wata aya da ta yi bayanin hukuncin, ita yake fara kawowa gabanin ya je zuwa ga zubo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah a cikin Alƙur'ani a Suratul A'raf yake cewa: Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya ku ‘yan Adam, khudhu zinatakum, ku cancada adonku ko kuma ku riƙe, ku shiga, ku riƙe tufafinku, inda kulli masjidin, a kowane masallaci, inda kulli masjidin, in za ku yi kowace sallah. Ana so a riƙi tufafi in za a yi sallah, a sanya tufafi a suturta jiki. Haka manya-manyan malamai suka fassara wannan ayar. Wannan kuma ba na gwada cewa ma'anar ayar ta zahiri ita kuma ba haka take gwadawa ba, a'a, domin Alƙur'ani al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Wannan ayar dalilin saukarta tana magana ne akan mahimmancin rufe jiki in za a yi sallah. Amma kuma wannan baya gwada wato ma'anar ayar ya taƙaitu kan haka kawai, a'a. Sannan gamamman lafazi wanda ke shigo da duk abin da ayar ke gwadawa shi ma zai shiga. Abdullahi ɗan Umar ya kasance idan zai je masallaci yakan cancaɗa ado kai ka ce zai je neman aure, in a zamanin nan namu ne ko? Domin lokacin da kuka fi yin ado kenan, lokacin da za ku je neman aure, musamman ma karo na farko. Wa man salla multahifan fi thawbin wahidin. Wannan zance malamai sun tattauna a tsakaninsu cewa Imam Bukhari da ya kawo wannan zance a tsakiya haka, shin cikon babin ne ya zamto ma'anar abun kamar haka: babu wujubi salati fi thiyabi wa man salla multahifan fi thawbin wahidin. Babi da zai yi bayani akan wajibcin sitirta jiki in za a yi sallah da kuma hukuncin mutumin da ya yi sallah amma da tufa ɗaya kawai dai ya lulluɓi da ita ne, ya lulluɓe al'aurarsa. Wa yuzkaru an Salmata ibn al-Akwa'i anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala yazurruhu walau bi shaukatin, yazurruhu walau bi shaukatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa yayi ƙoƙari dai ya mammatse tufar, ya sassoke, ko da kuwa ƙaya zai nema ya sassoke, ya dai rufe jikinsa. Wannan zancen Imamu Abu Dawud da ya rawaice shi cikin sunan ɗin shi daga Ibn Qa'anabi al-Qa'nabi, daga Abdulaziz ibn Muhammad, daga Muhammad, daga Abdulaziz ibn Muhammad, daga Musa ibn Ibrahim, daga Salama ibn al-Akwa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Salamatu ibn al-Akwa ya tambaye shi. Salama ibn al-Akwa ya tambayi manzon Allah cewa ni mutum ne wanda yake mafarauci, nakan samu kaina lokacin sallah yayi ba ni da tufa sai guda ɗaya. Abin da ake nufi da tufa guda ɗaya ba wai set ɗaya ba, a'a, dama mayafi ne galibin tufafinsu. Gabanin ka samu mutumin da ke da riga ko da ɗinkakkiyar tufa sai wane da wane, saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar zamaninmu ba ne ba. Lokaci ne wanda yake wato rayuwar a lokacin akwai wahala, akwai talauci. Wani abin da a ganinmu a yanzu wato gidan kowa da shi, a zamanin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne sai wani da wani. Yanzu akwai wani a cikin wanda tsaba talaucinsa takan sa baya iya sa riga ɗinkakkiya, sai dai ya yafi da mayafi, da wahala babu. To a zamanin su manzon Allah in ka ga mai riga ko mai wando ɗinkakkiyar tufa kenan, sai dai in wani da wani. Amma galibin tufafin mutane kawai dai wani gwado ne ko wani bargo ne mutum zai lulluɓe jikinsa da shi kala kala. Wani lokaci mutum ya ɗaure shi ta baya, wani lokaci ya ɗaura shi, wani lokaci ya yi ƙunzugu da shi. Shine za ku ji duk a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ana magana akan tufa da wahala ka ji an yi magana akan wando, sai dai a yi magana akan izar. Da wahala ka ji an yi magana akan riga, sai dai ka ji an yi magana akan izar. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda riga wato fatan kowa ya same ta yake yi. Shi ma da kansa sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi soyuwar tufa a gare shi ita ce riga.
Yayin da wannan zance in ka faɗe shi yanzu a tsakaninmu sai ya zamto bambara kwai. Me ma'anar kuma mafi soyuwar tufa a gare ka shine riga? Dama akwai wanda yake yawo ba riga ne? A'a, a lokacin in ka ga wane da wane, wane da wane ne kadai ke iya yin yawo da riga, wallahu ta'ala alam. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Salamatu ibn al-Akwa cewa babu komai, tufa ɗayan ma za ka iya yin sallah da shi, kai dai wato ka yi ƙoƙari ka ga ka suturce jikinka, ka tantame jikinka, ka ɗan sassoke shi ko da da ƙaya, yadda dai in kana sallah ba zai ringa zamewa ba, ba zai ringa faɗuwa ba, wato a jikinka ba zai ringa bayyana ba. Wallahu ta'ala a'lam. Fi isnadihi nazarun. Imam al-Bukhari ya ce lalle akwai ɗan ja a cikin akan isnadin wannan zance. Akwai ɗan ja akan isnadin wannan zance. Dama kun san mun shasha faɗa cewa idan Imam Bukhari ya ambaci zance bi sigatil jazmi, ya ce ƙalawa ne ko zakarawa ne ko rawa ko fa'ala, galibi zancen ingantacce ne. Amma idan ya wato rawaice shi amma a maraice, wa yuzkaru wa yuhka wa yuqalu hukiya, galibi ana samun ingantattu a ciki da yawa, su ne mafiya yawa, amma kuma akan samu raunana a ciki. Irin wannan abin da Imam Bukhari ya yi, ya ambaci irin wannan zance kuma shi da kansa kamar ya yi bayani akan hukuncin wannan ruwaya kaɗan ce, irin wannan tsari kaɗan ne a cikin littafin Bukhari. Mun shashajin yadda ya ce wa yuzkaru wa yuqalu wa yuhka, amma sai dai kawai iya nan zai tsaya. Amma bayan kuma ya rawaice shi da irin wannan tsarin, sa'an nan kuma ya biya kwankwashe shi kamar yadda ya kwankwashe shi a nan, ya ce fi isnadihi nazarun, wannan kaɗan ne ƙwarai da gaske a cikin littafin Imam Bukhari. Imam Bukhari ya soki wannan ruwaya ce saboda cikin mazajenta akwai mai suna Musa ibn Ibrahim. Musa ibn Ibrahim al-Makhzumi ko At-Taimi, dukansu sun karɓi wannan hadisi daga Salamatu ibn al-Akwa. In ruwayan al-Makhzumi ne, malamai suka ce lafiya kalau, karɓaɓɓiya ce, amma in ruwayan At-Taimi ce, ita ke da matsala. Malamai suka ce Imam Bukhari na magana akan ruwayan Muhammad ibn Ibrahim, yana Musa ibn Ibrahim, kai Musa ibn Ibrahim At-Taimi ne, saboda a littafinsa at-Tarikhul Kabir da ya ambaci ruwayan ya sarraha cewa marawacin hadisin daga Salamatu ibn al-Akwa shine Musa ibn Ibrahim At-Taimi, wallahu ta'ala a'lam. Wa man salla fi thawbin alladhi yujami'u fihi ma lam yara adha. Duk dai a cikin wannan babin za ku ji hukuncin mutumin da ya yi sallah a tufar da ya sadu da iyalinsa da ita, malam yara adha, matuƙar dai bai ga ƙazanta ba. In ya ƙazantar ma, in ya kawar da ita shi kenan. Wannan ma wani gutsire ne na hadisin da Imamun Nasa'i ya rawaita daga malaminsa, hakan nan Ibn Hibban shi ma ya rawaice shi, Ibn Khuzaima ya rawaice shi, dukansu daga Muawiya ɗan Abu Sufyan. Shi ya tambayi mai Ummu Habiba, wacce take ƙanwa ce gare shi ko yaya ce gare shi, ‘yar uwa ce dai gare shi, domin dukansu ‘ya'yan Abu Sufyan Sakhar ibn Harb ne, cewa hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli fi thawmi alladhi yujami'u fihi? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah a tufar da ke saduwa da iyalinsa a ciki, ko a tufar da ya sadu da iyalinsa da ita? Shin manzon Allah yakan yi sallah da ita? Sai ta ce masa eh, manzon Allah na yin sallah da ita matuƙar dai bai ga ƙazanta ba. In ya ƙazantar kuma ya kawar, shikenan. Wannan ma duk a cikin wannan babin za ku ji hukuncin wannan. Imam Bukhari ya ce akwai ma labari wanda wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Allah ya tufa bil baiti uryanun. Daga cikin abin da zai gwada mana cewa sallah ba a yi sai an suturta jiki, ai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya hana a zamaninsa cewa kada kowa ya yi ɗawafi yana tsirara. Kun san a zamanin jahiliya ana ɗawafi, amma ɗawafin bambancinsa da na musulunci shi akan iya yin sa a tsirara. Mata su yi a tsirara, maza su yi a tsirara. Jahiliya kenan ko? Domin in aka ce rashin imani da rashin musulunci, wato mutum in ya rasa su, wato zai iya yin abin da kai a ganin ka sai ga kaman dabba ne shi. Yanzu wanda babu ruwansa da musulunci ko ladduban musulunci, ya yi wanka a fili a tsakanin mutane abu ne mai fi. Ku je makarantun boko ma, ku je tertiary institution, ku ga yadda maza da mata ke wanka, ba wanda ke jin kunyar kowa. Ku je camp irin na NYSC, za ku ga mace tana wanka, mutane suna ganin ta amma bata damu ba. To hakan nan abin yake, idan ka rasa musulunci ba irin abin da ba za ka yi ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har farkon musulunci, har daga baya, har ma lokaci har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe garin Makka aka daina yin dawafi tsirara. Mace sai ta zo ta yi tsirara, take cewa tarin cewa al-yawma ubdi ba'dahu ba'dahu aw kullahu wa ma ba da minhu fala uhillahu. Tace yau dai zan bayyana wani abu na jikina ku gani, ko ma in bayyana muku duka kowa ya gani, fi sabilin shaitan, ba fi sabilillahi ba. Amma dai wa ma ba da minhu fala uhillu, ko kun gani kwalelanku, banda dai na zina, banda na baku kaina. Domin ko a zamanin jahiliya yin zina mummunar aiki ne, mummunar ta'ada ce. Allah ya kiyashe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin haji na farko da musulmai suka je ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. Daga baya manzon Allah ya tura Sayyidina Ali cewa ya isar da wasu saƙo. Cikin saƙon da aka tura Sayyidina Ali ya isar, cewa daga yau kada wani mushriki ya ƙara zuwa aikin haji. Aikin haji irin na shirka daga bana an daina. Sannan kuma kada wata mata ko wani namiji ya ƙara yin ɗawafi wato a tsirara. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi cewa la ya hujja ba'da al'ami mushrikun wala ya tufa bil baiti uryanun. Ka faɗa musu wannan saƙo, saƙo ne na musamman, in ji ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Imam Bukhari bayan ya gama yi wa wato hadisan da zai zubo baya take, ya ɗan kawo wasu zantuka da za su taimaka maka ka fahimci zancen baki ɗaya. Yanzu zai je zuwa ga koro maka hadisai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da aka ambata mana. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا يزيد بن إبراهيم قال عن محمد قال عن أم عطية قالت أمرنا أن نخرج الحيض يوم العيدين وذوات الخدور فيشهدن جماعة المسلمين ودعوتهم ويعتزل الحيض عن مصلاهن. قالت امرأة يا رسول الله إحدانا ليس لها جلباب. قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Can dai a zancen farko kun ji manzon Allah ya hana a yi ɗawafi ana tsirara ko? To kaga shi ko ɗawafi kamar sallah yake. In dai aka ce ɗawafi ma an hana yin sa tsirara, ashe sallah ba an hana yin ta? Domin an yi ɗawafi za a yi sallah. Manzon Allah ya ce ɗawafi kamar sallah ne. Bambancin ɗawafi da sallah shine shi ɗawafi ana magana a ciki, amma sallah ba a magana a ciki. Ashe wannan ma dalili ne kan cewa sallah in za a yi ta dole a rufe jiki. Wannan hadisin kuma Imam al-Bukhari ya rawace shi ta hanyar malaminsa da muka saba jin sunansa, Musa ibn Isma'ila at-Tabuzaki. Shi kuma ya karɓa daga Yazid ibn Ibrahim at-Tustari kenan. Shi kuma ya karɓa daga Muhammad ibn Sirina kenan. Shi kuma ya karɓa daga Ummu Atiya as-Sahabiyya al-Basila. Qalat, tace umirna an nukhrij al-huyyab yawm al-eidain. A ranar idai ta sallah karama, idin azumi da kuma idin layya, saboda mahimmantar da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, da yadda ake so kowa ya fita, maza da mata, yara da manya, kwarijawa da ƙwailaye da dattijai Da samari da 'yan mata, ana so kowa ya halarci salatul idain, babbar sallah ko ƙaramar sallah. Wannan yana daga cikin wasan da muke yi da wannan ibada. Sai ga mutum zai fita amma ya ƙyale iyalansa a gida, ita kuma ta ci gaba da shirya girke-girke. Kamar mata an ce ibadarsu kawai ta tsaya a me? A girki ne. Irin wannan ne ya saka a azumi za ga ba sa amfana da lokacinsu, tana dafe-dafe da gashe-gashe da shirye-shirye, tanɗe-tanɗe, lashe-lashe, soye-soye, haka kawai. Kamar wato mahimmancin ciye-ciye a cikin watan Ramalana ya kai mahimmancin karatun Alkur'ani, ko ya kai mahimmancin mai zikiri. Yan uwana, addinin Musulunci ba addinin yunwa ba ne ba. Cin abinci matsayinsa a Musulunci wato an bashi abu ne wanda yake ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba zai iya rayuwa ba sai ya buƙace ta. Amma babu wani ƙarin falala da aka yi na cewa ana so musulmi ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci. Amma saboda tsabar rashin iya lissafi sai ga mutane suna wato fifita shirye-shiryen ciye-ciye akan shirye-shiryen mai ibada. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa fita yake yi zuwa ga wannan gangamin alheri. An nukhrij al-huyyaba, hatta masu haila ma waɗanda ba sa sallah, saboda wannan gangami ne na musamman, fitar da su ake aje da su masallaci. Wa zawatil khudur, akwai irin kwailaye 'yan matan nan wanda wato masu kunya, irin waɗanda wato daga zaran mace ta kai irin wannan matakin Larabawa ɓoye ta suke yi, ko a cikin gida ma ɗakunansu daban, sai ka shigo gidan ka shiga ka fita baka san suna nan ba, ba sa tafiya yawo, ba a aikan su waje. Amma saboda ranar Idi har su ma da ba sa fita, fitar da su waje ake yi. Fa yashhadna jama'atal muslimina, su je su shaida wannan gangami na al'ummar musulmai, wa da'awatahum, da wannan invitation nasu. Wa ya'tazilu al-huyyadu an musallahunna, su masu haila da za su je masallacin Idi, wato su ashe sallar daban kuma fitar daban. Sallar ibada ne, fitar ma kuma ibada ne, sai dai su kawai akan ɗan keɓe su a gefe ne. Qalat imra'atun, sai wata mata da ta ji wannan zance sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ihdana laysa laha jilbabun. Zai iya yiwa wannan ranar ta zo kuma ɗaya daga cikinmu ba ta da kayan da za ta saka, ba ta da abin da za ta saka saboda rashin kaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata rangwame? A'a, ya ce sai dai an rasa ne gaba ɗaya, amma dai ga wani zaɓin, in ji manzon Allah, litulbisha sahibatuha, ta je gurin ƙawarta ta ara ta sanya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda sanya tufafi ko suturta jiki ba wajibi ba ne ba a sallah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mata to tunda ba ta da shi ai sai ta fita haka. Amma saboda sallah ba a zuwa sai an suturta jiki, sai aka ce to in ba ta da shi ta je ta ara. Wannan ke gwada mana cewa suturta jiki a cikin sallah wajibi ne, wallahu ta'ala a'ala. Namiji ana so ya suturce daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa. Ko da ce nan gaba kaɗan za mu zo mu tattauna shin gwiwa ko cinya al'aura ne ko ba al'aura ba, nan gaba kaɗan insha Allah. Su kuma mata ana so su rufe dukkan jikinsu ne, dukkan jikinsu ne ake so su rufe, domin dukkan jikinsu mai al'aura ne, dukkan jikin mata al'aura ne, amma muryar mata ba al'aura ba ne ba. Domin wasu sukan haɗa zancen su gwa masu guda biyu, yayin da kuma abubuwa ne masu bambanci. Dukkan jikin mace al'aura ne, shi yasa ba a so ta bayyana ko ina in banda tafukanta hannu biyu sai kuma fuskarta. Wannan ma ga waɗanda suka ce rufe fuskar mace ba wajibi ba ne ba, wanda kuma shine zance mafi nagarta cikin zantukan malamai. Allah ji kan Malam Albani, har wani littafi yayi wanda tsawonsa ya kai tsawo saboda wato tsayawa da yayi da ba da kariya cewa za mu ɗora wa mutane ne abin da Allah ya ɗora musu, ba za mu tilasta wa mutane abin da Allah bai tilasta musu ba. Kun san an kai ruwa an kai gari tsakaninsa da wato malamai, wasu daga cikin malamai, yayin da Shi ke ganin fuskar mace da tafukanta ba al'aura ba ne ba. Wasu kuma na ganin cewa wa komai a jikin mace al'aura ne. Ya yi littafi mai suna Ar-Radul Mufhim ala man tashaddada wa ta'assaba wa alzama al-mar'ata ala an tastura wajhaha wa kaffaiha wa lam yaqna biqawlihim innahu wajibun wa mustahabbun. Duk wannan suna littafi ne. Kaga karatun ya kare mi tun a bango, domin a cikin littafin sa Jilbabul Mar'a ya faɗa su ba shi amsa, ya faɗa su ba shi amsa, kai ƙarshe kawai sai ya ware littafi na musamman inda zai tattauna wannan matsala. Ya sa wa littafin suna Ar-Raddul Mufhim ala man tashaddada wa ta'assaba wa alzama al-mar'ata ala an tastura wajhaha wa kaffaiha wa lam yaqna bi qawlihim innahu wajibun wa mustahab aw mustahabbun. وقال عبد الله بن رجاء قال حدثنا عمران قال حدثنا محمد بن سيرين قال حدثتنا أم عطية سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. إمام البخاري bayan ya kawo wannan labarin sai kuma ya biye masa da wani guntun isnadi, ya ce an karɓa daga Abdulaziz Abdullahi ibn Raja, shi ya karɓa daga Imran, shi kuma ya karɓa daga Muhammad ibn Sirin, shi ya karɓa daga Ummu Atiya. Ita kuma ta ce wannan labarin ta faɗa na cewa kowa da kowa ya fita, maza da mata har masu haila ma, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ji. Ta Imam Bukhari, menene manufarka na kawo mana wannan guntun isnadin? Domin duk abin da kuka ga Imam Bukhari yayi a cikin wannan littafin akwai manufar da yasa ta yi. Wannan manufar ta bayyana wa mutane ko ta ɓoyi wa mutane? Malamai suka ce domin kun san wannan hadisin ai ya riga ya gabata baya can ko tun a babun wanka, a babukan da suka gabata Imam Bukhari ya kawo shi ba da irin isnadin da ya kawo wannan ba, ya kawo shi ta hanyar wato Ummu Atiya ibn Muhammad bin Sirin zuwa ga me Ummu Atiya. Mu koma isnadin baya, za ku ga Muhammad bin Sirin daga me Ummu Atiya. Nan kuma sai aka ce an Muhammad bin Sirina haddasatna me Ummu Atiya. Dan Imam Bukhari ya gwada maka cewa labarin wato ta ɓangare guda biyu ya ji shi, ya ji shi ta ɓangaren da akwai Muhammad bin Sirin, shi daga isnadin da ya gabata baya, in ba ku manta ba, shi daga Muhammad bin Sirina ne daga Hafsa binti Sirina, ita kuma daga Ummu Atiya. Amma nan kuma sai ya kawo daga Muhammad bin Sirina kai tsaye zuwa ga Ummu Atiya, ya cire ‘yar uwan Muhammad bin Sirina Hafsa binti Sirin. Malamai suka ce abin da ya sa ya yi haka don ya gwada maka cewa kada ka ga wani guri bai ambaci Hafsa ba ka ɗauka cewa can ya yi tsallake nan kuma ya yi daidai. A'a, isnadin akwai shi kowanne haka. Akwai wani wanda malamai suka rawaita ta hanyar Muhammad bin Sirina ya ji a hannun ‘yar uwarsa Hafsa ne. Akwai kuma ta hanyar da shi ma Muhammad bin Sirina tun da ya gamu da Ummu Atiya kai tsaye a gurin ta ya karɓa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ruwayar akwai irin ta a cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani daga malamin sa Ali ibn Abdul Aziz. Wallahu ta'ala a'lam. Babu aqdil izari ala al-qafa fi salati. Babu da zai bayanin ina hukuncin wanda ya ja mayafinsa sai ya kulle shi ta bayan wuyansa daidai setin a ƙeyarsa. Tunda kun san mutumin da zai yafi da mayafi wani lokaci ba yakan saba shi ba, sai wanda ya fito ta ɓangaren dama sai ya fitar da shi ta kafaɗar hagu, wanda ya fito ta ɓangaren hagu sai ya fitar da shi ta kafaɗar mai dama, ƙarshe sai ya haɗa ya ɗaure shi a mai a baya. Imam Bukhari wannan ya ce ina hukuncin wanda ya haka, akwai dalili ko babu dalili? Wa qala Abu Hazim an Sahal ibn Sa'd sallau ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama aqidi uzrihim ala awatiqihim. Imam al-Bukhari ya ce Salama ibn Dinar al-A'raj Salamatu bin Dinar al-A'raj, shi ma ana masa wato laƙabi da al-A'raj. Akwai kuma shahararren A'raj ɗin, Abdurrahman ibn Hurmuz, mai rawaita daga Abu Huraira. Shi ma wancan A'raj ne, wannan ma ana kiransa A'raj, amma wannan Abu Hazimul A'raj shi ya karɓa daga Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Abul Abbas al-Ansari, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma shine ƙarshen sahabin da ya mutu a garin Madina cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karankaf. Kun san malamai sai da suka bi diddigi kowane gari aka gano sahabin ƙarshe da ya mutu a wannan garin. A Madina wane ne, a Basra wane ne, a Kufa wane ne, a Sham wane ne, a can wane ne, kuma a ƙarshe dai aka gano wane ne kuma na ƙarshen mutuwa gaba ɗaya a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka ce shine Abu Tufail Amr ibn Wasila. Amr ibn Wasila. Sallau ma annabi sallallahu alaihi wasallama aqidi uzrihim ala awatiqihim. Yace sun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kulle wato da zaninsu a daidai kan wuyansu. Ma'ana dai yadda na ambata mana, sun kulle shaka saboda ba mai riga, galibi kowa ba ya fi ke yahuwa da shi. Ku tuna, wato ku kawo a kwakwalwarku, ku saka a idan zucinku haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka hakaito sahabban manzon Allah dan an ce maka Larabawa ne ka ɗauka suna da fararen jallabiya, ko ka hakaito su da zannabukar dan ba Hausawa ba ne ba, ba bare bare ba ne ba, su kuma ba Fulani ba ne ba, balle ka gansu da malafa. Yanayin da suka rayu a ciki yanayi ne na wato wahala, yanayi ne na zamantakewa irin ta karkara, yanayi ne na talauci. Ku duba ku gani, ba su da kayan da za su saka, ba su da riga biyu da za su saka ɗaya a matsayin wando, za su ɗinka ɗaya a matsayin wando, ɗayan kuma su mai da shi a matsayin mai riga. Ba kowa ma ke da wato gyauto da kuma kwarjan lamba. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واقد بن محمد قال عن محمد بن المنكدر قال صلى جابر في إزار قد عقد من قبل قفاه وثيابه موضوعة على المشجب. قال له قائل: تصلي في إزار واحد؟ فقال: إنما صنعت ذلك ليراني أحمق مثلك. وأينا كان له ثوبان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. إمام البخاري يا كربة هنجر مالا منسى أحمد بن يونس التميمي اليربوئي أبو عبد الله الكوفي، shi daga Asim ibn Muhammad, shi daga Waqid ibn Muhammad, shi daga Muhammad ibn al-Munkadir, tabi'in nan sananne ko. Qala, ya ce salla Jabirun fi izarin qad aqadahu min qibali qafahu. Jabir dan Abdullahi yayi sallah a cikin wani kwarjalle, wani mayafi wanda dai haka ya saba shi, ya kulle shi ta bayansa daidai secin kerasa. Wa thiyabuhu mawdu'atun 'ala al-mishjabi. To amma lokacin da Jabir ɗan Abdullahi ya yi wannan sallah, ba tufarsa ɗaya ba ne ba, yana da wasu tufafi kuma rataye haka akan anga ko akan katako. Domin almishjab wani irin kamar wato hanga ne, kun san hanga abin da ake rataye tufa da shi, amma wanda yake tsayayye tafi da gidanka, wanda a zamanin da makiyaya ke tafiya da shi gurin kiwo, in suka je sai su kafa shi, sai su ɗan rataye butar ruwansu da wasu abubuwansu na buƙatarsu ko ɗan sandansu. To Jabir ɗan Abdullahi lokacin da ya yi sallan nan, ya yi sallah da tufa ɗaya, ya kuma ja ta ya ɗaure ta bayansa, amma kuma yana da wasu sauran tufafi da ya rataye su a irin wannan angar. Qala lahu qa'ilun, sai wani ya ce masa, tusalli fi izarin wahidin, za ka yi sallah da tufa ɗaya cikin tufa ɗaya? Domin kun san wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, na faɗa mana yanayin da ake ciki, yanayi ne na wahala, amma abubuwa suna ƙara ci gaba, musulunci na ƙara bunƙasa, mutane kuma suna ƙara samun mai wadata.
Domin ƙarshe dai kun ga musulunci ya zo wa Larabawa da wadatar duniya da kuma abin da zai amfane su ranar gobe kiyama, da abin da zai amfane su hatta ranar gobe kiyama. Saboda haka a lokacin yanayin ya bayar, mutane sun ɗan fara samun wadatar, har ya zamto shi wannan na mamakin yaya za a ce mutum zai yi ƙuru ya yi sallah a cikin tufa ɗaya. Faƙala, sai Jabir ya ce masa, inna ma sana'atu dhalika liyarani ahmaqu mithluka. Na yi haka ne da gangan dama dan wawaye irin ka su ganni, su min tambaya, sai in ba su amsa, sai in koya masu hukuncin abu. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwan sukan aikata ne dan a yi koyi da su. Yanzu Abdullahi dan Abbas da ya yi sallah ya karanta Fatiha, ya yi sallar gawa ya karanta Fatiha a bayyane. Shin ana karanta Fatihar ne a bayyane? A amma sai ya ce ya yi haka ne saboda ya koya wa mutane hakan ne sunna. In ba dan ci gaba da Ahlus sunna suka zo da shi wa duniyar Najeriya ba, da a sallar gawa ana karanta Fatiha ne? Da raka'ar farko da ta biyu da ta uku duk kunkuni ake. Wani lokaci a yi addu'ar gaske, Allahumma inni innahu min abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika. Ko ba na ce wannan addu'ar ba ta da kyau ba ne ba, amma dai addu'a ana yin ta a gurin da musulunci ya tsara a yi ta. A kabbarar farko ana karanta Fatiha, kabbara ta an so ma za a iya karawa har da sura. Malam Albani a cikin Ahkamul Jana'iz, duk da cewa wasu daga cikin malamai sun ja da shi akan ingancin ruwayar, amma dai ya halatta a karanta Fatiha da sura. A kabara ta biyu sai a karanta salatin Ibrahim, salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A kabbara ta uku nan ne kuma ake yin addu'a. Addu'ar ma kala kala. In yaro akwai abin da ake faɗa masa, in babba akwai abin da ake faɗa masa. Domin yaron da aka haife shi yanzu kana zuwa kana cewa Allahumma gfirhu warhamhu, Allahumma ighsilhu bil ma'i was salji wal bardi, Allahumma naqihu min al khataya kama yunqqa thawbul abyad min ad danas. Kaga ai kai gwaranci, shi yaro yayi laifi ne balle nan alaika masa gafara. Kaga irin abin da ake faɗa masa shi daban. Shi nan ana roƙa masa ne Allah, ana roƙa masa Allah ya sa ya zamto mai ceton iyayensa, Allah ya sa ya zamto ɗaya daga cikin tsuntsayen gidan aljanna. ‘Yan uwana, nan ko da ya ce ma ba ma sahabbai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da yawa shi ma yana yin abubuwa saboda ya gwada musu. Ko manzon Allah ko san yakan hau kan mumbari ya koya musu yadda ake yin sallah. Wannan ke gwada cewa wato mai karantarwa ya yi amfani da uslubi daban-daban wajen karantar da mutane. In wannan bai ci ba sai wannan ya ci. Wani daga bayanin farko ke ganewa, wani sai an masa kwatance, wani sai an ɗauko shi daga duniyar theory an shigo da shi zuwa duniyar mai practical gabanin iya ganewa. Wannan ke gwada mana cewa addinin musulunci kowane irin ɓangare na tafiyar da mutane ya zo da shi. A nan gurin ya ce liyarani ahmaku, za ka ce kamar yayi me, yayi bakar magana. Wannan ke gwada halaccin mai karantarwa wani lokaci yayi zafi, domin wasu daga cikin almajirai ba sa gane sassauci, su sai an buɗe musu idanu, ‘yan lalama lalama a yi da su a haka, wanda suke masu ɗan abunan rigima rigima sai ana zare musu idanu. Yaya ko baka ba? Allah shi taimake mu. Wai ɗaya daga cikin magabata da almajirai suka matsa masa sai ya sayi kare, sai ya sake shi a ƙofar gidansa, dan dai kawai kada a fitine shi da tambayoyi. An hana shi sakat. Ka san in ka biye almajirai, yan uwana, ko ba ka ne ba, sai su hana ka sakat. Kowa na so sai ya yi bayani da kai, kowa sai ya yi alaka da kai, kuma kowa sai ya tattauna da kai. Kuma in baka yi wa kowa ba, kai mai girman kai ne. Aiki ne babba fa. Yadda kai ma wani, kai ma haka za maka. Eh, kai ma lokacin ka na zuwa. Allah shi taimake mu. Ko da ce a lokaci guda kuma wannan kuma ba ɗaure wa malamai ba ne ba gindi cewa su ringa yin abin da su ga dama. Mafi alherin abun koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai saukin hali, mai saukin tafiya lamari, mai saukin gudanarwa. Wa ayyuna kana lahu thawbani ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace kaji ka, to a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yake da tufa biyu? Ai galibin mu tufar mu daddai ne. Kai ne yanzu har kake mamaki saboda baka sanya mu kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ba. قال حدثنا مطرف أبو مصعب قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموالي قال عن محمد بن المنكدر قال رأيت جابر بن عبد الله يصلي في ثوب واحد، وقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب. إمام البخاري يا كربا دغا malaminsa Mutarrif. Akwai wani shahararren tabi'i, Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir. Kada daga zaran kaji Mutarrif ka ce shine ibn Abdullah ibn Shikhkhir. Wannan Imam Bukhari bai gamu da shi ba. Wannan Mutarrif malamin Bukhari ne, sunansa Mutarrif ibn Abdullah, Mutarrif ibn Abd ibn Sulaiman al-Madani, Mutarrif ibn Abd ibn Sulaiman al-Madani, Abu Mus'ab. قال حدثنا عبد الرحمن ابن أبي الموالي، عبد الرحمن بن زيد بن أبي الموالي، دقى محمد بن المنكدر، قال رأيت جابر بن عبد الله، ya ce na ga Jabir dan Abdullahi yusalli fi thawbin wahidin, yana sallah da tufa ɗaya. Wa qala, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusalli fi thawbin, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nima yayi sallah da tufa ɗaya. A wannan zamani ma yanayi zai iya samun ka kai sallah da tufa ɗaya, ko? Ba na so in kirkira mana yanayin, amma dai in ka samu kanka a yanayin da riga kake da shi ba wando, za ka iya sallah da tufar ka ɗaya. Amma in wando kake da shi kaɗai ba riga fa, sai dai in wandon zai buje ne da za ka iya jansa har ya rufe cibiyarka. To amma ba ma fatar Allah subhanahu wata'ala ya samu kanmu a cikin wannan yanayi. Sallah in za a yi ta, a yi ado, a cance da ado, domin ganawa za a yi da Ubangiji. Bai kamata ba irin yadda wasu za a ga, musamman sallar asubahi, sai ka nemo wata tsohuwar rigarka ko ta jallabiyarka wacce kake sakawa a cikin gida. Ka san mutanen akwai gidadanci, wai a cikin gida mutum baya ado. Wa alaihinna mislu wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Abdullahi dan Abbas yake cewa na kasance ina yin ado da kwalliya wa matata kamar yadda take mini kwalliya. Ba daidai ba ne ba kai kullum kai kwalliya sai ka fita. Kamata yayi kana akar makalla Ustaz, wani lokaci ka canca da ado, in ma zai yiwu ka zanzare, ka sa ƙananan kaya, ka kawo glass. Ta ce maka, "Mai gida, lafiya? Ina za a je?" Ya ce, "Ba inda zan je yau, kawai ka raga zan haɗa a gida mai hira." Kana yi kana ɗan gyara glass ɗinka, ka yi kana samun lada. In ta matsa maka, mai dalilin? Suka ce me? Wa alai wala hunna mislu allazi alaihinna, sai karanta mata asar na Abdullahi dan Abbas, shikenan. Amma kullum ka zana cikin gida kai da wata tsohuwar rigar ka, wallahi ba daidai ba ne ba, wallahi ba daidai ba ne ba. Mun tsoron Allah mu gyara. Eh, ni da ku duka mu gyara. Babu salati fi thawbil wahidi multahifan bihi. Babi da zai yi bayani akan hukuncin sallah a cikin tufa guda, multahifan bihi, yana mai wato yafuwa da tufa ɗaya. Imam Bukhari kenan, wato yana da wadata ne na hadisan manzon Allah. Zaka samu hadisi guda ɗaya ya ji shi a gurin malam wane da malam wane da malam wane, malam wane yana ɗauke da wani lafazi, malam wane akwai ɗan ƙari kaza, sai ya ta gutsutsura hadisan, ya ta gutsutsura hadisan, yana kafa maka hujja daban-daban a cikin hadisan. Yanzu kun ga hadisi ɗaya ne Imam Bukhari yake ta yawo da mu a cikinsa, amma dukan hanyoyinsu zuwa ga malaman da me, zuwa ga sahabin da ya rawaci hadisin, ko hanyoyi daban-daban. Shi yasa da malamai ke cewa Imam Bukhari ana ganin ya haddace hadisan manzon Allah, ko shi da kansa ne ma ya ce ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nagartattu kadai, ingantattu kadai, guda 200,000. Bayan kuma hadisan manzon Allah ingantattu, inda za ka ƙirga su, ba su kai 200,000 ba, ba su kai 200,000 ba. Domin kaga Bukhari gaba ɗayansa da mukarrarat ɗin da ke cikinsa 7,000 ne. Muslim da mukarrarat ɗin da ke cikinsa 4,000 ne da wani ƙari. Wa iddatul awwali bi tikrari alfani war rubu, kai 4,000 ne da wani abu. Wa Muslimun arba'atul alafi wa fihi takraru jamman wafi. Yan uwana, malamai suka ce to abin da Imam Bukhari ke nufi shine hadisi ɗaya in ya ji shi ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar malam wane, ta hanyar malam wane, to kowace hanya ɗaya ana ƙirga ta a matsayin hadisi guda. Wahmil maqala ushra alfi alfi ahwi ala mukarrarin wa waqfi.
Ba kuma zallan hadisan manzon Allah ba, hadda mawqufat da aka rawaita daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ce ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai dubu sau dubu, miliyan 1 kenan. Ya kuma haddace ingantattu 200,000. Ake malamai suka ce hadda waɗanda aka maimaita su, har kuma da hadisan da suke na sahabbai, har da na tabi'ai, ba wai zallan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wani zai ce, ah, to dama hadisan manzon Allah yan kaɗan ne haka suke, ba su kai 100,000 ba. Eh, ba su kai 100,000 ba. Wannan ma na ƙara gwada maka gagara ba daudin manzon Allah, domin manzon Allah a cikin hadisi ya ce Allah ya fifita shi akan annabawa da wasu abubuwa, cikinsu ya ce Allah ya ba shi iya dunkule zance. A wani hadisi manzon Allah ya ce Allah ya ba shi mabuɗin zance, ya ba shi marufin zance. Waqtusira liyal hadisu ikhtisara. Allah ya ba wa manzon Allah iya dunkule zance mai yawa a cikin jumloli kaɗan. Duk da yake cewa ga abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa takaitattu ne, ba yawan da kai kake tsammani suke da shi ba, amma kuma sun ishe mu duk wata buƙatar mu ta rayuwar duniya da lahira. Duk wani abin da kake neman hukunci zaka iya lalimo shi ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali da manzon Allah ce la barara wala birara, ba cuta ba cutarwa. Yanzu wannan hadisi babi nawa zai shiga? Babi daban-daban. Shi yasa malamai ke cewa hadisin innamal a'malu binniyati yakan shiga babuka guda 70. Wannan yana gwada wato mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zance. Qala az-Zuhri fi hadisihi al-multahifu al-mutawashshihu. Imam az-Zuhri kowa ya san shi ko? Muhammad ibn Shihab az-Zuhri fi hadisihi, a riwayarsa da yawa wannan zancen da ya zo sai ke cewa al-multahifu, abin da ake nufi da al-multahifu wanda ya lulluɓu ko wanda ya yafu, ai al-mutawashihu wanda ya saba wato gefen gwadan ko gefen mayafin, ya ɗora wanda ya fito daga wannan gefen ya jefa shi a wannan kafaɗar, wannan kuma ya jefa shi a waccar kafaɗar. Wa huwa al-mukhalifu bayna tarafaihi ala atiqaihi. Wannan kuma zancen ba na Imam Zuhri ba ne ba, iya nasa al-multahifu al-mutawashshihu. Shi kuma Imam al-Bukhari sai ya kara ya ce ai al-mukhalifu baina tarafaihi ala atiqaihi, wanda ya saba tufar wato a ɓangarorinsa guda biyu, a ɓangarorin kafaɗinsa guda biyu, kamar dai na ta bayani ɗazu. Wa huwa al-ihtimalu ala mankibaihi. Qala ya ce qalat Ummu Hani, Ummu Hani kun san ta ai, Ummu Hani bintu Abi Talib, yar uwar Ali ibn Abi Talib, sunanta Fakhita. Iltahafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi thawbin, tace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafu da tufa ɗaya, wa khalafa baina tarafaihi ala atiqihi. Manzon Allah ya sai ya saba wato gefen wannan gwado ko wannan mayafi ko wannan zani da manzon Allah ya rufe jikinsa da shi, ya ɗora shi akan allon kafaɗarsa. قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا هشام بن عروة قال عن أبيه قال عن عمر بن أبي سلمة قال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في ثوب واحد قد خالف بين طرفيه. Wannan hadisi mun ji shi ta hanyar Urwa ibn Hisham ibn Urwa daga Urwa ibn Zubair daga Umar ɗan gidan Abu Salama, ɗaya daga cikin agolan da suka yi agolanci amma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san Ummu Salama ta je wa manzon Allah da agololi da yawa, domin lokacin da manzon Allah ya ce yana son ta da aure, ta ce to ba auren manzon Allah aka ki ba, waye zai ce manzon Allah yana son sai ce a'a, amma ina da wasu matsaloli da ina gudun kada na shiga gidan annabta kuma in jawo wa kaina wahala, in jawo wa kaina bala'i, domin na san na ɓata wa manzon Allah rai ko na cutar da manzon Allah ko na bakanta wa manzon Allah ko na sa manzon Allah ya ji ba daɗi, wato ba kamar sauran mutane ba ne ba, abin da ke kaina na zunubi ko na laifi ba kamar sauran mutane ba ne ba. Ta ce masa ina da kishi. Ta ce masa ya Rasulullahi, shekaruna suna da yawa, kada ga alama ta cewa wato kamar yarinya nake amma ina da shekaru ba a coge. Ya Rasulullahi, sannan kuma ina da yara, Sai manzo Allah ke cewa to amma kishi zan roki Allah, Allah ya tafiyar miki da shi, Allah ya rage miki shi, domin kishi baya rabuwa a jikin mata baki ɗaya da mata baki ɗaya. Inna Allah kataba al-ghirata 'ala nisa. Allah ya rubuta mata ya cusa shi, ya rubuta kishi ya cusa shi a cikin ɗabi'un mata, a cikin hali ya cusa shi tsakanin jininsu da tsokarsu. Ba wace macen da bata da kishi. In ta ce maka bata kishi ma ta raina maka wayanka ne. Amma maganar shekaru kuma ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ah to ni ma ai ba yaro ba ne ba, ni ma shekaru na ba kaɗan ba ne ba, amma zancen iyalanki ai iyalanki iyalaina ne, ai iyalanki me iyalaina ne. To ta shigo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin su Salama, su Zainab, su Umar, dukansu suna rawaitan hadisai, dukan suna rawaitan hadisai, dukansu kuma agola ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar ɗan Salama yake cewa, ɗan Abi Salama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla fi thawbin wahidin, yayi sallah da tufa ɗaya, qad khalafa baina tarafaihi, ya raba tsakanin wato gefen tufafin, ya jefa wannan na wannan ɓangaren a kafadar wannan ɓangaren, ya jefa na wannan ɓangaren a kafadar waccar ɓangaren, kamar da yadda muka yi ta faɗa. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي قال عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد في بيت أم سلمة قد ألقى طرفيه على عاتقيه. Wannan hadisi shi ma daga Hisham ibn Urwa daga Urwa ibn Zubair daga Umar dan Abu Salama ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da tufa ɗaya a gidan Abu Salama, a gidan Umma mai a ɗakin mai Ummu Salama, fi baiti Ummu Salama, a ɗakin Ummu Salama, qad alqa tarafaihi ala atiqaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba ɓangarorin wannan tufa akan kafaɗinsa sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na gaba, qala haddathana Ubaidullah ibn Isma'il, haddathana Ubaid ibn Isma'il قال حدثنا أبو أسامة قال عن هشام قال عن أبيه قال أن عمر بن أبي سلمة أخبره قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة واضعا طرفيه على آتقيه. Wannan hadisin shi ma dai kamar hadisin baya ne kawai dai. Hadisin farko bai ambaci cewa a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba. Hadisi na biyu ya ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka ne, ya ga manzon Allah ne a ɗakin Ummu Salama. Wannan hadisi kuma ƙari akan sauran ko, amma duka saƙo ɗaya suke isarwa, shine dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah cikin tufa ɗaya, kuma ya saɓula tsakanin gefen gwadau ko gefen mayafin da manzon Allah ko kwarjallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke lulluɓe da shi sallallahu alaihi wasallama bi abi huwa wa ummi. ‘Yan uwana, mun koro karatun, mun koro karatun kuma ga lokaci yayi. Ina ganin sai mu dakata, sai in Allah ya kai mu sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قومنا هذه الفوائد جمة فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم.
All across ocean and land,